To idan muka je Najeriya kuma, rahotanni daga jihar Zamfara a arewacin ƙasar na cewa gwamman mutane sun rasa rayukansu bayan wata arangama da ta auku tsakanin mayaƙan ɗan bindigar nan Bello Turji da jami'an tsaro da gwamnatin jihar Zamfara ta samar a kusa da ƙauyen Cida da ke ƙaramar hukumar Shinkafi. Wasu bayanai daga yankin na cewa dakarun tsaron gwamnatin jihar da ke samun goyon bayan rundunar tsaron haɗin gwiwa ta JTF daga jihar Borno bisa jagorancin tubabban ɗan bindigar nan Bashari Maniya sun kaddamar da farmaki a maɓoyar ɗan bindigar da nufin kashe shi ko kuma kama shi a raye. Ga dai ƙarin bayani a cikin wani rahoton na Zubairu Ahmad.
Wannan dai kusan shine karon farko a cewar gwamnatin jihar Zamfara da jami'an tsaron da ta samar suka samu nasarar kai farmaki har maɓoyar ɗan bindigar Bello Turji da ya daɗe yana addabar yankin na Zamfara da sauran makwabta. Bayanai dai sun tabbatar da cewa an kai harin ƙarƙashin jagorancin Bashari Maniya, wanda shi ma ɗan bindiga ne da ya taɓa kai hare-hare a yankunan a can baya kafin ya tuba, inda suka auka wa sansanin Bello Turjin har ma ta kai da dama daga mayakansa suka rasa rayukansu. Alhaji Ahmad Manga shine mai ba gwamnan jihar Zamfara shawara akan lamuran tsaro, ya shaida min cewa wannan fafatawa da suka soma da ɗan bindigar tamkar buɗe sabuwar ƙofar ci gaba da yakarsa ne.
Alhamdulillahi, an tarar da shi har gida na inda ba a taɓa zuwa ba, kuma ya ga cewa ana iya, kuma an isko shi. An kuma buga wuta, an yi nasarori da dama, alhamdulillah, inda aka kashe mutanensa wanda shi kansa yanzu bai iya ƙididdige abin da ya rasa, sai dai daga baya. Ai abin da ba a taɓa masa ba ne a isko shi har makwancinsa, har inda yake ɓuya a jejin ma an tarar da shi. Gwamnati ta ɗauki mataki haɗin gwiwa da gwamnatin tarayya, shawarwarin da ake bayarwa ganin kamar ba a iya kaiwa inda yake, to yau ya tarar da ya tabbata ana iya isko shi.
Kuna da wasu alƙalin haka na adadin wanda aka kashe?
Nasarorin ma faɗa, an yi nasarar faɗa. Duk inda zaka ka ga gawan mutum, mafi akasari gawar yaransa ne. Ya rasa fiye da mutum 100 ma, ba wai 100 ba, ya rasa fiye da 100.
An ce daga cikin waɗanda suka rasa ransu har da shi Bashari Maniya, wanda an ce yana daga cikin wanda ke jagorancin wannan tawaga haka. Wani ƙarin bayani za ka yi masu saurari?
Sun taka wani rami ne kamar mai kama da rijiya, kuma suna a guje, motar ta ƙwace ta je ta ƙwace. Ba wai shi ne ya nasarar buge motar ba ko wani abu, a kaji abin da ya faru ga motar. Wallahi sai abin da ya ci gaba. Alhamdulillah, duk ɗan jihar Zamfara zai gaya maka, musamman ɗan yankin Shinkafi, sun sani abin da aka yi shekara 14 mutumin nan na gallazar da mutane. Shi ya san rawar da aka taka, yanzu ba a taɓa isko shi ba irin yadda aka tarar da shi har gidansa.
Masana lamarin tsaro na ganin hakan a matsayin wani matakin yaƙi da ayyukan 'yan bindiga da suka zama tamkar shurin masaƙi a jihohin arewa maso yamma. Manir Fura Girke wani ɗan jarida ne mai bincike akan lamarin tsaro a Najeriya.
Akwai jami'an tsaron da suka shigo domin yaƙar shi Turji ɗin. To Bashir ɗin yana ciki gaskiya, kuma yana taimaka ma jami'an tsaro gurin shiga waɗannan dazukan da kuma bayanai na sirri tare da operation da ake yi. Koyaushe ana samun gaskiya idan ka kalla ba abu ba ne da za ka iya fitowa ka ce lokaci ɗaya zai iya ƙarewa. Saboda in ka kalla faɗan sunkuru ne ake yi, kowa na neman kowa, shi ma kamar yadda Turjin yake ai ba tsaya yake ba, gudu yake yi. Duk da ya zama barazana da kwai hare-hare da abubuwa da ya rinƙa yi. Bashir da ya taimaka ma tsaron ƙasar nan, ya haƙura ya daina ta'addancin nan, amma muna fata wasu daga ciki waɗanda ma ba a san su ba za su ci gaba da taimakawa gurin kawo ƙarshen wannan ta'addancin da ya ci ya cinyewa.
Wasu rahotanni dai sun ce kafin kai wannan harin dan bindigar Bello Turji ya samu labarin hakan, inda ya tattara mayaƙan da yawan su ya kai 1,000 domin tunkarar jami'an tsaron gwamnatin jihar Zamfarar. Amma duk da haka bayanan sun tabbatar wa BBC cewa dan bindigar ya yi laya tare da sauran mayakansa, wasu su ma da raunukan harbin bindiga a jikinsu. Kana ɓangaren jami'an tsaron gwamnatin jihar ta Zamfara an rasa akalla mutum 20, cikinsu har da Bashari Maniya wanda shine jagoran kai harin. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.